Kasance da tashar Fatima Garba Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafan Hausa masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwanku karo na farko, ku danna subscribe kuma danna ƙararrawa domin samun sanarwa daga zarar an ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ci gaban littafin nan naku mai farin jini, wato Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Garba Ɗanbarna ta rubuta. Yanayin da suka kasance da Zayyad ya zama wani yanayi ne mai girman da ba za ta taɓa iya goge shi a cikin rayuwarta ba. Tun da suka dawo sun fahimci Anty Zuwaira ba ta nan, don haka su Amina suna ta hirar dinner ɗin da suka haɗa. Ita dai ta rungumi filo tana tuna abubuwa masu yawa a tare da mijinta. Can ta dube su ta ce, "Wai yau ni ce matar uncle? Wallahi ji nake yi kamar a mafarki." Hajara ta mintsine ta, ta fasa ƙara. Duka suka tuntsire da dariya suka ce, "Kin dai tabbatar yanzu idanunki biyu ko?" Kwanaki 4 bayan bikin Munaya, ta jiyo Zuwaira tana magana a kan ranar da za a yi naɗin sarautar Hauwa. Don haka ta kirawo mijinta ta sanar masa, ta kuma kira Hajara. Don haka sun so su yi mahaɗa a gidan su Zayyad, amma ta ce ba za ta iya zuwa ba, wai kunyar Hajiya take ji. Don haka suka haɗu a gidan su Hajara. Bayan sun tattauna suka nufi gidan su Amina, aka yi magana da mahaifinta. Ranar naɗin sarautar, a tare suka isa gidan, kowannensu yana ɗauke da ruwan zamzam da aka yi addu'o'i a ciki. Suna kallon lokacin da Zuwaira ta shiga, don haka suka kasance na ƙarshe a shigowa. Suna tsaka da musayar magana da Zuwaira, Zayyad ya fara shigowa, lamarin da ya gigita kowa da ke wurin. Duka ya bi su da kallo, sun shimfiɗa duk abubuwan tsafinsu, ga hular da za a saka wa Hauwa. Zuwaira ta fi kowa kaɗuwa, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kai ne ko fatalwarka?" Ya dube ta cike da ƙyama ya ce, "A addininmu ai babu fatalwa. Ku kun zaci na mutu?" Munaya ce ta biyu, sauran duka suna biye da ita a baya. "Kin daɗe kina son sanin waye mijina. Yau dai na zaɓi wannan ranar in sanar da ke Uncle Zayyad shi ne mijina da aka ɗaura mana aure. Dama na gaya miki ina son sa. Dama na gaya miki shi ne mijina." Zuwaira ta dawo da kallonta ga Munaya cike da mamaki. Alhaji Muhammad Hashim da Hajiya Nafisa suka bayyana kowa fuska a ɗaure. "Kun cuci kanku, kun zaci Allah zai bar ku ne? Ke Zuwaira, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Mun riƙe ki tsakaninmu da Allah. Ashe ke ba haka ba ne. Munaya ta taimaka mana wurin ankarar da mu a kanki. Da ba haka ba, da yanzu kun halasta wa wasu ƙattan banza jininmu." Dukkaninsu Munaya suke kallo cike da mamaki da kuma tarin al'ajabi. Yanzu dama Munaya ce ta lalata musu dukkanin shirinsu kenan? Zayyad ya dube su sosai ya ce, "Ni na yi muku kama da wanda za ku iya tsafa cewa?" Hauwa ta dube su sosai ta ce, "Yau kun kawo kanku inda ba za ku fita ba." Zamani ya fara wani irin surutai. Zayyad ya ce kowa ya koma baya, wannan yaƙin nasa ne. Munaya ta dawo kusa da shi ta ce, "Wannan dai yaƙin namu ne ni da kai." An fafata sun haɗa wani irin tsafi mai tsanani, sai dai duk abinsu ba su isa su ja da ayar Allah ba. Tun su Zuwaira suna iya mayar da martani har suka ci nasara a kai. Duk yadda suke ihu, hakan bai sa sun sarara ba. Amina da sauran duka suka shigo suna karatun Alƙur'ani. Wuri ya gigice ba ka jin komai sai ihunsu. Suna kallon yadda fuskokinsu duka duk ta ƙone. Raɗaɗin da suke ji ya wuce misali. Ga su nan dai suna raye, amma kuma babu wani abu da zai iya yin amfani a jikinsu. Hatta ɗiyarta Nasrin kwance take tana ihu. Sun koma babu kyawun gani. Abubuwan tsafin duka sun zama toka. Sannan Munaya ta dube su ta ce, "Dama na gaya muku, sai na zame muku masifa a cikin rayuwarku. Insha Allahu ba za ku mutu yanzu ba, sai kun ɗanɗani irin azabar duniyar da kuka ɗanɗana wa mutane da yawa, kafin kuma ku je can ku haɗu da azabar Allah." Sai a lokacin Mubarak ya shigo saboda tsabar tsoro. Ya kalle ta, ya yi saurin kau da kai. "La'ananniya, na sake ki saki uku. Insha Allahu, ungulu su za su ci naman jikinku.
Babu lokacin neman yadda aka yi Mubarak ya fito. Babbar damuwarsu a yanzu su daina jin raɗaɗin da suke ji. Hatta gidan Zuwaira ya ƙone ƙurmus. Allah ya taimaki Munaya ta kwashe komai nata ta kai gidan su Hajara. Don haka bayan kwanaki 2 ta koma gidansu. A nan ta samu Hajiyar Zuwairar ta gaya mata dukkanin abubuwan da suka faru. Ta yi ta kuka ta kuma gode wa Allah da ya sa ta yi riƙo da addininta. Ta daɗe tana zargin akwai abubuwan da Zuwaira take aikatawa, amma rashin samun shaida ya sa ta zuba idanu. Abba da kansa ya yi mata nasiha, don haka ta aika har wurin dangin mahaifinta ta sanar da su komai. Haka kowa ya yi baƙin ciki ya kuma haƙura. Komai ya zo ya wuce, kamar da ɗai ba a yi ba. Aka shirya Munaya aka kai ta gidan mijinta a Kaduna, unguwar Dosa. Hakika Munaya ta ga abin da ake kira gata. Shi kansa gidanta abin kallo ne. Bayan an kai ta ne aka sake ɗaukar ta aka kai ta gidan iyayen mijinta. Ta ga tarba, dama kuma ta zaci hakan. Hajiya ta yi kukan farin ciki babu iyaka. Ƙarfe 9 su Hajara suka watse cike da kewar juna. Zayyad ya shigo cikin kaya na alfarma. Ya yi kyau fiye da yadda ta san shi. Bayan sun yi sallah ya ce ta je ta sauya kaya ta same shi a ɗaki. Ta yi shiru. Ganin ba ta da niyyar tafiya ya wuce kawai. Sai da ya gama kintsawa ya dawo ya same ta yadda ya bar ta. Jikinta har kyarma yake yi. Ya zagaye ta bayanta ya cire mata ɗan kunne yana sunsunan wuyarta. Ita dai ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Ya ɗauke ta cak ya dawo falo. Duk yadda ya so ta ci kaji ta kasa. Dole ya haƙura ya ƙyale ta. Tana ganin ya kai ta gado ta fara ƙoƙarin guduwa. Ya dinga yi mata raɗa a kunne har ya ci nasarar kashe mata dukkanin ilahirin jikinta. Tana ji tana gani ya raba ta da dukkan kayan jikinta. Bakinta yana rawa tana so ta yi magana ya haɗe bakinsu wuri guda. Ta shiga yanayin da tunda take a duniya ba ta taɓa shiga irinsa ba. Babu shakka aure akwai daraja da kuma tarin girma. A wannan daren Zayyad ya raba Munaya da budurcinta. Ta yi kuka har ta ji babu daɗi, amma ya ƙi ɗaga mata ƙafa. Ba ta zubar da jini ba, amma duk ta tsatsage, sannan ta ga jini kaɗan. Bai sauka zanin gadon ba. Zai kai ta ban ɗaki ta ƙi yarda. Ta jawo zanin gadon ta nannaɗe jikinta. Ta jima a cikin ban ɗakin tana tunani kala-kala. Ta yi addu'a kada Allah ya sa mijinta ya juya mata baya wata ran. Tana ganin sa ya shigo, ta ƙudindine tana rufe jikinta. Ya ƙaraso ya rungume ta tsam a cikin ruwa. Rayuwarsu rayuwa ce mai sauƙi, domin kuwa da shi da ita sun zauna sun kuma fahimci juna. Ya gaya mata irin abubuwan da yake so da kuma waɗanda baya so. Duka ta amince. Ranar farko da suka fara fita zuwa gidansu, da isarsu ta rufe fuskarta saboda tsananin kunya. Hajiya ta rungume ta tana saka mata albarka. Bayan sun zauna ne Zayyad ya dubi Hajiya ya ce, Hajiya, ki ƙara saka mata albarka. Duk yadda nake tunanin kirki da mutuncinta, abin ya wuce haka. Munaya ta ji daɗin yabon da mijinta ya yi mata. Dama kuma ta gaya masa idan ta yi kuskure kada ya sanar da kowa, ya fara gaya mata. Insha Allahu za ta kiyaye. Har yamma bai dawo ba, Munaya da Suhaima da Ruma suka faɗa kicin. Hirar tafiyar su Hajji kawai suke. Sai dare ya dawo ya same ta ita kaɗai a kicin. Ta baya ya rungumo ta yana sunsunarta. Ta ɗan langaɓa kai ta ce, Sannu da zuwa mijina. Ya yi magana cikin raɗa. Yawwa matata, kin yi fushi da ni ko? Ta girgiza kai. O'o, na dai yi missing ɗinka. Ya juyo da ita suna fuskantar juna. Ni ma haka. Na ƙosa in dawo in yi arba da kyakkyawar fuskar nan taki mai kyau. Suhaima ta ɗan yi gyaran murya. Munaya ta ruɗe tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Ya yi murmushi kawai. Yana zuwa fita ya dungure wa Suhaima kai ta turo baki tana ‘yar dariya. Cikin hukuncin Allah sun samu damar zuwa aikin hajji. Abin farin ciki har da Amina da Hajara. Suna dawowa su ma aka saka musu rana. Wannan lamari ya ƙara saka musu ƙaunar juna. Sun sake kusanci da Ubangijinsu. Munaya takan samu matsala da Zayyad na zamantakewa, amma ba ta taɓa barin abin ya yi nisa. Da kanta take kwantar da kai ta gyara rayuwar aurenta. Ba ta taɓa ɗaga muryarta ta fi ta mijinta ba.
Ta san hanyoyin ankarar da shi kurakuransa. Idan ya dawo yana cikin damuwa, ta san hanyoyin da za ta saka shi cikin farin ciki. Yau sun fita wajen siyan ice cream kamar yadda cikin da ke jikinta ya saka mata kwaɗayi. Wani saurayi ya biyo ta da gudu, duka tsaya suna kallonsa. Sunana Salim, ni ne wanda kika taɓa taimako daga tarkon su Zuwaira. Ga wannan na gani a cikin Alƙur'anin da kika bani. Duk irin neman da na yi miki ban ganki ba. Ni kuma duk inda zan fita da su nake fita. Ina fatan wataran Allah ya sa ko zan ganki. Munaya ta gane shi, ta karɓa ta zara takardar ta miƙa masa kuɗin. Wannan shi ne mai mahimmanci, kada ka damu ka je kawai. Yaron nan ya durƙusa har ƙasa yana gode mata. Ta yi murmushi kawai ta jawo mijinta suka wuce tana ba shi labari. A lokacin kiran Mubarak ya shigo wayarsa, ya ɗauka suka gaisa. A nan yake cewa ya ga su Zuwaira a wani bola an yasar da su babu mai ko kallon su. Mamaki ya kama su, dama Zuwaira ba su mutu ba. Ya ba su labarin yadda suka zama abin kallo da ƙyamata, musamman yadda har duniya ta san munanan halayen da suka samu kansu da shi a baya. Ya kwatanta musu wurin suka ce za su je. Da yake Mubarak ya nemi afuwar kowa musamman ma Munaya, ta kuma nuna masa babu komai. Abin mamaki suna zuwa suka samu sun mutu a nan kan bolar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan fa. Shi kenan sun yi mutuwar wulaƙanci kuma za su koma su tarar da abubuwan da suka aikata. Duniyar da suke neman ta idon rufe a yau ga ta nan ta juya musu baya. Zayyad ya nemi wasu matasa ya ba su kuɗi suka haƙa rami a nan bolar. Aka haɗe su guri guda aka rufe gudun kada su dami jama'a da wari. Mutane da yawa sun taru, kowa da irin abin da yake cewa. Babu wata magana mai daɗi daga bakin mutane. Kowa tsine musu yake da fatan azaba mai raɗaɗi. Munaya ta kira gidansu ta gaya musu. Hajiya Zuwaira ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Ita kuwa Munaya duk yadda ta nuna damuwarta, Zayyad ya bi dukkan hanyoyin da zai iya ya toshe faruwar hakan. Bayan ta koma gida ta warware wasiƙar mahaifinta, nasiha ce kawai yake mata akan ta riƙe addininta. Hawaye suka wanke mata fuska, shikenan rayuwar. Duk wanda ya ɗauke ta da zafi za ta ƙona sa. Zayyad da shigowarsa kenan ya same ta a tsakiyar gado tana kuka. Ya jawo ta jikinsa, ya dawo da ita bisa ƙirjinsa, yana shafa gashin kanta. Baby na, ba na son kuka, kin sani. Ta sake marairaicewa, ta kwantar da kanta sosai tana shafa cikinsa. Dole in yi kuka. Bai bari ta ƙarasa ba, ya saka harshensa yana ɗauke hawayen. Sannan ya tallabo fuskarta sosai yana dubanta. Zayyad ɗinki yana kusa da ki, ba zai bari wani ya wahalar da ke ba. Ba zan bari ki zauna cikin damuwa ba. Mu gode wa Allah da ya mu a musulmai masu imani da kuma yarda da ƙaddara. Ki gode wa Allah, ki kuma gode wa iyayenki. Tabbas da a ce ba mu kasance masu ibada da neman kusanci da Ubangiji ba, da tuni su Hauwa sun samu nasara sun kuma ci galaba a kanmu. Yi mini wani abu in tabbatar da kin saurari nasihata. Ta ɗan ware idanu ta jawo shi sosai tana yi masa abin da ya fi so. Cikin Munaya ya girma don haka ba ta iya aikata komai. Zayyad ya nemi hutu a wurin mahaifinsa ya dawo mai rainon ciki. Kowash ta ce sai Zayyad ya kalle ta. Da kansa yake kama hannunta su fito suna tafiya a ƙasa domin zagayawa. A lokacin take tambayarsa, me ya baba mai gadin Zuwaira? Ya gaya mata yadda ya sauya rayuwarsa daga mai kwana a cikin talauci zuwa mai kwana a cikin rufin asiri. Ta gyaɗa kai. Na san halinka mijina, kana da adalci, kana da zuciya mai kyau. Na fi kowace mace sa'a a duniyata. Ya yi murmushi kawai ba tare da ya furta komai ba. Cikin hukuncin Allah Munaya ta sauka lafiya ta santalo ƙaton ɗanta namiji. Ya dube ta ya ce, Abba muka samu ko? Ta maƙala kafaɗa ta ce, a'a daddy ne. Ya ce, masha Allah, Allah ya raya mana Muhammad. Haka rayuwar ta miƙa. Wasu suna cewa sun ba ta shekara ɗaya in dai namiji ne. Gashi a yau sun yi shekaru 5 da aure, amma mijin na nan bai canza mata ba. Har gobe ita ce tauraruwarsa. Domin ita ba ta da girman kai, duk Inda ta san za ta sami ilimin kula da miji da danginsa, tana ƙoƙarin kai kanta. Alhamdulillah, haihuwarta biyu, Muhammad Muhsin da kuma 'yar bebinta mai suna Hajjo, suna kiranta da Afaf. A yau kuma sun ci ribar karatu tunda suke ɗauke da kwalin digiri. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari. Muna roƙon Allah ya yafe mana kusakuranmu ya kuma ba mu lada inda muka yi daidai. Wassalam.